Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana yan Nijar, ina son ku yi min like bidiyon, ku yi partage. Yana ba mu ƙarfin gwiwa, ku kuma yana sa duk bidiyon da muka azo ku yi saurin ganin shi. Kuma duk bidiyon da muka azo ba zai wuce ku ba insha Allah, in dai ana partage ana like. To ina son in shaida muku da cewa yau, kamar yadda za ku gani, yan uwa, ku yi murna, ku ji daɗi sosai. Yau CEDEAO sun tabbatar muna da cewa mun hita ƙungiyar CEDEAO. Yau muna cikin tamu ƙungiya wadda ake ce ma AES. Muna cikin tamu ƙungiya kamar yadda za ku gani hakan ga shine ga nan kuna gani can bureau da CEDEAO a Najeriya, Abuja, ana sabke drapeau na AES, ana sabke drapeau Burkina da na Niger da na Mali. Ga sunan kamar yadda kuke gani ana sabkewa. Kenan shi gaba ku shaida cewa mun hita da cikin wannan ƙungiyar, mun hita, mun hita, ba wani tambaba yanzu, babu CEDEAO. Sannan magana ta biyu, har yanzu mu kasa mu tsare duk wani abu da mu haga zai shahi ƙasar mu, mu yi ƙoƙari mu shaida mu shugabannin nan, insha Allah za su muna maganin wannan abin. Sannan ina so in shaida ma masu ganin cewa idan mun hita CEDEAO za a kaza za a ka, to ina so in shaida muku, ku dibi hoton nan ku gani. Wannan da kuke gani na saman nan ja, waɗannan ƙungiyar ƙasa uku kenan, su ne AES ɗin. Wanga hori da kuke gani na ƙasa su ne CEDEAO, su yanzu su ne saura CEDEAO. To akwai abubuwan da mutane ga waɗi waɗanda ba su su tunani. Komi an naka shine an naka. Suna yi mana kurin da cewa suna da port, suna da bakin ruwa, mu ba mu da. Inda waɗi a Hausance, suna da bakin ruwa, mu kuma ba mu da bakin ruwa, ko wurin da aka sauke kaya, mu ko ba mu da. To ina son mutane su tuna na, idan za ana sayan kayan nan da aka kawo cikin bateau a sauke bakin ruwa, in za ana sayan su, ina na ake bi? Cikin jirgi ake bi ko? To ku dibi ƙasashen nan nasu ku gani, ba inda za a tsallakawa ta cikin jirgi ba sai an bi waɗannan ƙasashe na AES ba. Duk inda za ana, in dai za a je Turai, to sai an bi waɗannan ƙasashe namu na AES, sai an ratsa musu sannan a wuce. Idan kuna ganin cewa za su iya su yi mana tsada wurin port su in sun ka kawo, ko bayan an kawo mu sun zo port, suna su yi mana tsada, su ce muna sai mun biya kaza, ga abin da za mu biya, ga abin da za mu biya, shi ne wannan ko? To alhamdulillah, mu ma wanda an naka shine an naka, saman nan ita ce attamu. Tax ɗin da aka zuwa na jirgin, mu ma muna iya mu ƙara mai, muna iya mu ƙara kuɗi. Jirgin da zai ratsa ƙasar mu, muna iya mu sa mai tax ɗin da zai biya. Ba mu hana ya wuce, amma ga tax ɗin da jirgin da zai tsallaka ƙasar mu, ga tax ɗin da zai biya. Ko ba haka ba ne? Kenan dole ne idan ka ja ni ja, dole wani ya saki wanda ya ga bai da riba. Kar kuma ta lokacin da aka ce an samu takunkumi, Nijar ta rufe sama, kowa ya gani a duniya ta ga irin embouteillage ɗin da an sa sama na jirage. Duk wanda a sama réseaux sociaux ya ga irin embouteillage wanda ya créer na sama jirgin sama, wanda jirgin sama suka yi créer embouteillage, surtout ita Amurka, irin hasarar da aka sa ƙasashe Allah ɗaya sani. Don haka kada ku ɗauki cewa mu kanmu yadda kanmu ramba kanmu, abinda Allah ba mu kuma mu yaba masu shine an namu. Bai kamata a ce wai dan ka rasa kaza ba ka da kaza, a'a, kai ma ka ba kai ba komi ba ne. Masu ɗaukan mu nan mu ba komi ba ne. To waɗanda kuka ɗauka masu abin yau sun san mu ko suwa ne, sun san mu ko suwa ne yau, tunda yau suna ganin ciya duk ta hanyar da za su bi dole insha Allah sai sun dama da mu. Ga sunan ƙasashe ba me ya ce irin barazana ba su ba. Yanzu an hito an ce mu ko da Allah ya sa, shekaran jiya CEDEAO ta haido takarda ta cewa ko da Allah ya sa waɗannan ƙasashen sun hita, duk wani zancen takardar da za su yi muna iya musu raguwa su ci gaba da aiki takardun su sai sun ƙare. Can farko mi an ce muku da ana ba ku tsoro? Mi an ce muku? Ce muku akai in muka yi mu kakana za a cewa dan ƙasa ta ce ga abin da take son ta yi wanda zai arranger kin ƴan ƙasa, zai arranger kin ƙasa. Wai mutane ku ƴan ƙasa mahaukata ku hito ku ta cewa wai in an kai haka mu an halaka mu, mu an yi mana kaza. Je ka zamna sai a to a yi maka. Kar ka tashi kai kanka, ka je ka zamna a yi maka. Mahaukatan banza dohi. Don haka yau muna kira ga 'yan ƙasa ku gane cewa wallahi duk abin da shugabanni suka ɗauka, decision kin kwaga shugabanni sun ɗauka, ba sun ɗauke shi saboda wani ba, sun ɗauke shi saboda mu ne, sun ɗauka saboda na bayan mu, saboda yau ba mu ne za mu saura cikin ƙasar nan ba, ba su ba ne. Wallahi waɗanga ran sun ka saida saboda na baya. To yanzu mu ga hana mu kuma mu kama masu yadda bakin ƙoƙarin mu inda zai tsayawa, wanda ga iya wani abun da zai yi, wanda ga iya magana da bakin shi ta sensibilisation yayi, ya ƙara taimakon shi ne wannan, wanda zai iya bada dukiya ta duk abin da kaga zaka iya ka taimaka ba ƙasar ka da shi ka taimaka. Idan aka kashe ka akan ƙasar ka, kayi jihadi. Malamai sun gaji da gaya muna. Don haka alhamdulillahi rabbil alamin, mu mun gode ma wa'annan shugabannin da niyyar da gare su.
Wallahi alhamdulillah, sai mu ce muna musu godiya 100%, kuma wallahi ba za mu iya biyan su ba, Allah shi ke biyan su. Amma kuma hanzari ba gudu ba, muna gaya musu su ma har gaba, har gobe, har jibi, su ci gaba da adalci. Kada su ga sun yi zurfi cikin wannan tahiyar su sa shanjima. Wallahi za su ganin 'yan ƙasa tsaye tsakani da Allah. Mu yanzu muna muku goyon baya 100% saboda mun ga wallahi gaskiya ake gai, amma har gobe muna so a tsare yin gaskiya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.